أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara saduwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Assalam, wanda yake wannan anguwa ta Maitama a ƙarƙashin jagorancin Maitama Islamic Center. Sannan na biyu, ina gode ma Allah Maɗaukakin Sarki akan yadda ya kawo mana Malam Muhammad Salis Yaqub Gyallesu, ya kawo mana shi lafiya. Sannan muna addu'a Allah ya mai da shi gida lafiya. Sannan muna roƙon Allah duk abin da ya mana wa'azi a kai tun daga jiya tsakanin Maghrib zuwa Isha'i da kuma wanda ake yi yanzu haka na mata, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya ba mu ikon aiki da duk abin da muka ji. To, Malam Ali ya ce zan yi ta'aliki. Malami ne yake ta'aliki, shi kuma malam, mu ɗaliban malam ne. Yawwa, ɗalibi bai yi malamin shi ta'aliki. Amma dai ko yaya dai ba zan rasa abin da zan faɗi kalma ɗaya ko biyu ba akan wannan maudu'i da malam ya wa'azi a kai. Kamar yadda maudu'i malam ya wa'azi akan maudu'in mai taken cewa hanyoyi da ake samun rayuwar aure mai daɗi a musulunci. Tabbas malam ya yi ƙoƙari sosai a wannan maudu'i kuma ya yi ma wannan maudu'i adalci. Tabbas kuma duk wanda ya aure ba abin da yake fatar ya samu sai ya samu natsuwa kuma ya samu rayuwa mai daɗi. Shi yasa Allah yake cewa ma huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Saboda a samu natsuwa ake yin aure. In ba natsuwa ba yadda za a mutum ya aure. To saboda natsuwan nan shi yasa ake so ake yin aure. So kuma natsuwa, ana samun natsuwar aure ne a yayin da mace ta auri wanda ya dace da ita. Sannan shi ma namiji yakan samu natsuwa ta aure a yayin da ya auri matar da ta dace da ita. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mana bayanin irin mazajen da ya kamata mata su aura. Sannan mu ma mazan ya mana bayani irin matayen da ya kamata mu aura. So duk wanda ya aura akasin wannan wanda manzon Allah ya faɗa, tabbas wannan natsuwa da ake samu ta aure ba zai same ta ba. Wa ake aura a cikin namiji? Sannan kuma wace irin mace ake aura? Kawai za ki ga namiji ne wanda yake gashi misali namiji saurayi dogo tsayayye, namiji mai majiyi ƙarfi kyakkyawa ko wani abu, ki ce a wannan zan aure shi saboda wasu abubuwa. Ko kai a matsayinka na namiji mai neman aure za ka ga budurwa ne doguwa ga ta fara kyakkyawa, kowa da irin desire da yake so kamar yadda malam ya faɗa, kowa akwai irin wacce kalan macen da yake so, haka ita ma kowace mace akwai irin namijin da take so. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara, kuma duk wanda ya bi shawarar manzon Allah ba zai taɓa yin da na sani ba sallallahu alaihi wasallam. Farko in fara yin magana akan namijin wanda ake aura a cikin namiji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abi Huraira. Abi Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, manzon Allah ya ce idan wanda ya zo neman auren ƴanku, idza ja'akum, idza atakum ko idza ja'akum ko idza khatabakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zo muku wanda zai auri ƴarku wanda kun yarda da addinin shi, kun ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farko, kun yarda da mene? Addinin shi, cewa wanda ya zo neman ƴarki, wanda ya zo neman ƴarku, kun yarda cewa wannan mai addini ne. Sannan bacin yana da addini wa khuluquhu, sannan kun yarda cewa tabbas yana da kyawawan ɗabi'u. Kun ga sai an haɗa wayannan qualities ɗin guda biyu. Saboda yanzu wannan zamani da muke ciki akwai masu ilimi da yawa amma ba su da tarbiyya. Akwai kuma wanda za ku ga shi da tarbiyya, mutum ne kamili amma bai da ilimi, jahili ne.
To ko yaya in aka samu wanda yake da ilimi daidai gwargwado, yana da tarbiyya mai kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bashi mene? Ku bashi auren yarku. Kun ga manzo Allah bai ce idan wanda ya zo neman auren yarku mai dukiya ba, ko basaraki, ko kuma wanda yake mene, wani mai mulki ko wani ɗaukaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa man tardawna dinahu, wanda kun yarda da addinin shi, cewa wane eh tabbas wane yana da addini, wane ya san addinin musulunci. Saboda in kika ba yarki wanda yake da addini, duk wasu haƙoƙinta wanda Allah Maɗaukakin sarki ya rataya a wuyan shi, ya san wannan haƙoƙin, sannan kuma ya san mene falla da lada wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanaji ga wanda duk ya mene, ya cika wannan haƙoƙin. Sannan kuma ya san uquba da azaba ga duk wanda ya mene, ya tauye wannan haƙoƙin. Wa khuluquhu, sannan kuma da mene, da ɗabi'un shi. Duk wanda yake ɗabi'u mai kyau ba zai taɓa ci mai yarki mutunci ba. Amma kin je kin haɗa yarki da wanda bayi da tarbiyya, bayi da addini, so za ta ga cin mutunci kala kala. Ba maki saboda kuɗin shi ne, ko saboda shi basarake ne, ko saboda wata ɗaukaka ta mulki aka ba shi wannan yarinya, ba a duba wannan qualities ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba, ya faɗa ba. So tabbas za a samu matsala. Sannan kuma haka in wanda ya zo neman auren yarku ya kasance ga shi ma aboci addini, ga shi mene, yana da ɗabi'u masu kyau, aka hana shi wannan auren saboda wani dalili na duniya, to shi ma tabbas wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fitina za ta kasance a doron ƙasa, za a sami fitina. Wannan abin zai haifar da mene? Zai haifar da fitina sosai. Tunda shi gashi mai addini ya zo an hana shi, gashi kuma yana ɗabi'u masu kyau, an hana shi aure, an je an ba wani wanda bai cancanta ya aure ‘yarku ba, kun je kun bashi, to tabbas za ku ga ba daidai ba. Tabbas kuma hakan da aka yi zai kasance ya jawo mene? Ya jawo fitina wadda take fitina mai girma, Allah ya kiyaye. Wannan ta ɓangaren namiji kenan. Sannan ta ɓangaren mace, har wa yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba sai da ya ba mu shawarar wacce za mu aura. Manzon Allah yake cewa mene? Hadisi ya zo daga Abi Huraira wanda Imam Muslim ya ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'a li arba'in: limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba mu shawara ya ce mene? Fadfar bi dhati din taribat yadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane suna auren mace dan abubuwa guda huɗu. Ba wai cewa ya mu aura ba, a'a, cewa ya ana aura. Mutane suna auren mace, suna auren mata dan abubuwa guda huɗu. Manzon Allah ya ce limaliha. Wani zai ga cewa kai, wannan macen ma abociya dukiya ce, tana da dukiya, to zan aure ta saboda an amfani da dukiyarta. Kun ga wannan shi niyyar shi daban ko? Manzon Allah ya ce wali jamaliha. Wani kuma zai ga kai, wannan ga ta kyakkyawa ce, a irin kyan da shi yake so. Kuma yana son baka ne, zai ganta ga ta baka, to irin kyan da yake so kenan. In kuma a'a, shi fara yake so, zai ganta ga ta cewa fara ce, to irin kyan da yake so kenan. In kuma doguwa ce, zai ganta ga ta doguwa, to irin shi kyan da yake so. In kuma gajera yake so, zai ga cewa eh, wannan ga ta gajera, irin kyan da ta mai a zuciyar shi. Sai manzo Allah ya ce wali jamaliha. Wasu suna auren mace dan mene? Dan kyanta da suke gani. Wali hasabiha. Wasu kuma suna auren mace dan mene? Dan dangantakarta, ita ƴar wance ce ko ƴar wane ce, jikan wane, dangin su wane ne. Ba mamaki dangi ne na sarauta, ba mamaki ne dangi ne wanda suke da ɗaukaka, ba mamaki dangi ne wanda suke da mene? Mulki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a na huɗu sai ya ce walidiniha. Akwai wanda suke auren mace saboda addininta. Manzo Allah sai a nan ya ba mu shawara ya ce to far bi dhati din, ko fa alayka bi dhati din. Manzo Allah ya ce to na baka shawara ka zaɓi wadda take ma'abociya addini, taribat yadaka. In dai kai haka, to za ka samu albarka a cikin mene? A cikin aurenka. To kun ga abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan aure. In namiji ne, ga abin da ake dubawa, sannan in mace, ga abin da ake dubawa. To tun daga neman aure fa ake gina samun rayuwar aure mai daɗi. Duk wanda ya kauce ma wa'annan shawarwari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas daɗi da ake samu na rayuwar aure, da wata natsuwa da ake samu ta rayuwar aure, da albarka da ake samu ta rayuwar aure, ba zai samu wannan ba. Saboda duk wanda ya aure zai so ya samu natsuwa, sannan zai kasance zai so ya ce mene, ya samu zuri'a wadda take ta gari. Saboda ta hanyar aure ne kawai ake samun mene? Continuation of generation. Ta hanyar aure ne ake samu. Za a ce wane ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, ai ta kawo mene, nasabar shi ta hanyar aure kawai. Shi sa manzo Allah yake cewa alwaladu lil firashi, ana samun yaro ne ko yarinya ta mene? A shimfiɗar aure. Duk wanda yake ba ta hanyar aure ake samun shi ba, akwai tawaya a cikin tarihin rayuwar shi.
Wasu malaman suna ganin har limanci ma ya zo ya muku limanci ma bai kamata ba, makaruhi da wasu karhanta, saboda ba ta hanyar da ya kamata ya fito ba. So hanyoyin da ake samun rayuwar aure mai daɗi kenan, tun daga gina rayuwar aure. Kar ki bari ɗanki ko ‘yarki ta je ta auri wanda bai dace ba saboda kwaɗayin wani abu na duniya. Duk abin da za mu duba, duniyan nan mai ƙarewa ne. Duk abin da za ka samu a duniyan nan, na dukiya ne ko na mulki ne ko na wani ɗaukaka ne, kafin ka samu akwai wanda Allah ya halitta, akwai wanda aka yi a cikin al'ummomi wanda sun samu fiye da abin da ka samu, amma suna ina yanzu? Sun tafi. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Sun tafi, sai dai abin da suka aikata ne kawai. To ina ba mu shawara iyaye maza da mata, idan wanda ya zo neman auren ‘yarku ya cika wa'innan qualities ɗin wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, so tabbas ku tsaya ku duba, ku gani, ku ba shi wannan aure. Duk da yana da kyau yanzu a wannan zamani da ake ciki, ko da mutum ya kasance gashi ma'aboci addini, gashi mai ɗabi'u, in bai da sana'ar da zai iya riƙe ‘yarki, so ya kamata a duba wurin bashi aure. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai ma ce ka je ka yi auren ba, dama ƙa'ida sai kana da mene? Alba'a. Manzo Allah ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ce ma ya ma'ashara shabab, ko ya ku taron samari. Manzo Allah ya ce duk wanda ya samu alba'a a cikin ku. Alba'a shine malamai suka yi magana akai da yawa. Alba'a malamai sun fassara shi da yawa. Sun ce hankali ma wanda mutum zai iya riƙe mace alba'a ne. Sana'a ko aiki wanda mutum yake da shi wanda zai iya riƙe, zai iya ɗaukan ɗawainiyar iyalan shi, alba'a ne. An gane? So idan mutum ya kasance yana da alba'a, yana da hankali, yana da addini, yana da tarbiyya, sannan yana da sana'a wadda zai iya riƙe mutuncin ‘yarki, to ki ba shi aure. Ko da yadda kike tunani ki samu mutum mai kuɗi sosai bai kai wannan ba, a ba shi wannan aure. Idan aka ci gaba da addu'a, aure yana jawo mene? Falaloli da yawa, yana kuma sa buɗi a rayuwa. So wannan kaɗan daga cikin abin da zan yi magana kenan, saboda malam ya riga ya gama magana komai gaskiya akan wannan maudu'i, hanyoyin da ake samun mene? Jin daɗin rayuwar aure a musulunci. Sannan kamar yadda malam ya faɗa cewa ya kamata iyaye su rinƙa zama da 'ya'yansu. Abin da muka rasa a wannan zamanin kenan, yanzu iyaye sun sakan ma 'ya'yansu ƙawaye kawai, sun bar 'ya'yansu da wannan wayar ga ta nan salula. In yarinya za ta yi aure kawai sai ta rinƙa shiga groups da yawa, na WhatsApp group ne, Facebook ne, wai ana koyar da zamantakewa aure. Ana lalata zamantakewa aure dai. An gane? Iyaye su ya kamata su zauna da mene? Da 'ya'yansu. Duk abin da ake na zamantakewa aure, ki rinƙa koya mata. Abin da ya shafi girki, ki rinƙa koya ma yarinyar ki girki. Abin da ya shafi tsafta, ki rinƙa koya ma yarinyar ki tsafta. Wallahi akwai wanda na sani auren ta ya mutu saboda bata iya girki ba. Za ku ga ana ta yawo da wani abu yanzu a Facebook ko? Sai ku ga wani ya ce ya ba da labari, ya ce ai ya tura za a je a nemo masa aure, sai ya kira a waya ko kuma ya tambaya ce ta iya kunu misali ko wani abu. Wannan abun na ta yawo a social media. Wallahi akwai wanda na sani an aure ta, wallahi bata iya dama kunun tsamiya ba. Wallahi bata iya dama kunun tsamiya ba. Ni na san wannan. Ba abun wannan al'ajabi ba ne, ko kuma in ce ba wani abu ba ne wanda yake ya kamata iyaye su ba da mene? Su ba da wannan akan wannan abun sosai. Su ba shi muhimmanci. An gane? Su ba shi muhimmanci. Ki koyar da 'yar aiki duk wani abun da mene za ta ja hankalin mijinta. Abin da ya shafi girki, abin da ya shafi mene kwalliya, abin da ya shafi tsafta. Mun sani da yawa, akwai da yawa wanda masu aikin gidan suke zuwa su mene, daga ƙarshe mijin ya dawo ya aure su. Da yawa mun san haka tana faruwa. An gane? So ina ba iyaye shawara, dan Allah duk sadda yara suka fara girma, kamar yadda malam ya faɗa, daga shekaru 10, 13, abin da ya 18, su rinƙa mene? Su rinƙa kusantar 'ya'yansu, saboda su rinƙa jin mene? Damuwarsu. An gane? Su rinƙa jin damuwarsu. Akwai sadda yara, musamman yara mata, wata za ta fara jini. To saboda ba shaƙuwa, ba alaƙa mai kyau tsakaninta da mahaifiyarta, ba za ta iya gaya mahaifiyar cewa ta fara jini ba. Sai dai ta samu wata ƙawarta ta ce ta fara jini. Wata ma a'a, in malamin islamiyyanta shi ne suke da shaƙuwa mai kyau da shi, sai ta same shi ce malam ga matsalar da ta shiga, ta kasa faɗa ma iyayenta. To kun ga iyaye mata ya kamata mu ji tsoron Allah, mu rinƙa jan yaran mu a jiki sosai. Da yarinya ta kai wannan shekarun, ki rinƙa janta a jiki.
Ki rinƙa nuna mata cewa duk wata damuwarta ta rinƙa faɗa miki damuwarta, ke kuma insha Allahu za ki yi ƙoƙari ki bata mene, ki bata shawara akan wannan damuwar tata. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan wa'azi da ya mana, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya. Malam Aliyu na ta nuna min lokaci yayi, zan dakata a nan. To saboda akwai tambayoyi da yawa, zan dakata a nan. Muna roƙon Allah, Allah ya albarkaci rayuwarmu, Allah ya saka ma iyayenmu da malamanmu da alkhairi, Allah ya musu sakamako da gidan aljanna, wanda kuma muke tare da su Allah ya sa mu gama da su lafiya. Abad, assalamu alaikum.